A cikin shirinmu na yau za a ji cewa yau ne aka fara gangamin rabon gidajen sange a cikin unguwanni daban-daban na birnin Tawa. Za mu ji yadda aiki yake a likita unguwar Kufantawa. Har ila yanzu ga abin da ya shahi kula da kiwon lahiya, jiya ne ranar duniya ta tuni da mata masu fama da larurar yoyon fitsari. Za mu ji wata matan da ke fama da wannan cutar yadda take samun kulawa da jiya a asibitin uwa da ɗanta na nan birnin Tawa. An kammala taron kongire karo na biyar na ƙungiyar malaman kwantaragi da na dindindin ta SYNACEB a Maradi. Za mu je yadda taron ya gudana da ma irin galabobin da wannan taron ya samu a shekarar bana. Talata ce, sharhin jaridun mako a harshen Hausa ta bakin ɗan matankari zai kama ga karkare shirin ranar yau. Masu sauraro maza da mata, barka da yau da fata awaye gari cikin ƙoshin lahiya. Ga fasar labaran da Allah ya samu samu shigowa da su a yau. Yau ranar 24 ga watan Mayu, bisan faɗin ƙasar mu gabaki ɗaya da kuma a nan da'irar mutatawa an ƙaddamar da aikin fara rabon gidajen sange a cikin unguwanni daban-daban zuwa ga al'umma. Manufar wannan aiki shine ɗaukar matakai na rigakafin yaɗuwar ƙwayoyin cutar masassarar cizon sabro da ke wato bala'i da ke kisa wato ɗan adam a kowace shekara ta Allah fiye da kowace cuta a nan bisan faɗin ƙasar mu Nijar. Duk da yake ba bana ne aka fara irin wannan shirin ba, to amma shirin bana ya sha ɗamara sosai ga neman yadda za a samu nasarar aiki ya galaba, gidajen sange su je ga waɗanda za a raba saboda su. Ko ya tsarin aiki yake? Ɗaya daga cikin gidajen likita na da'irar Tawa wanda wannan aiki rabon gidajen sange zai shafi unguwannin da ke ƙarƙashin su, likitan yankin Kufantawa, a ɗazu da saye gidan rediyon Sarauniya FM ya ziyarce shi. Ɗaya daga cikin jami'an likitan ta amsa ma abokin aikin Muhammad Sani Abdulsalam a cikin wata hira kamar haka.
To ni Hajara Ibrahim nake nan likita Kufantawa. To mu jami'an mu dai duk sun hita da saura kuma na gari duk sun tai tun da sahe suna rabo gida gida, za su tai sararraba daga yau har kwana 5 ana rabo. Domin ce kowa kai ya dai tahi nesa ya zamana gidan shi. Za a tai kowa a tai a diba mutanen da ke cikin gida a lissafa a baku gidan sange. Insha Allah.
To kaman ya ne tsarin samun gidan sange guda yake ga gida in aka zo?
To game da wannan dai tsarin gidan, bara matsala muka samu. Mace sai ta zo ta ce ga adadin da ke gare ta, kuma dai yanzu an diba an ba ta gidan sange, ashe ba shi ke gare ta ba. Wasu wuri an samu, wani wuri ba a samu ba. To yanzu sai muka diba muka gani yanzu da abin da aka iski gida da shi ake lissafi. Kenan yanzu babu zancen ka gayi ka ce ka zake gare ka shi za ka samu. Gidan sai mun gani abin da aka isko gidanka, kenan ga ka ga masu ba da gidan sangi.
Kenan ba za a bari ba a samu Matsala irin wadda aka samu bara.
matsala. Dan ba za a bari ba a samu matsala wadda aka samu bara kuma a maimaita ta bana. Abin da muke so gare su, sange dai ya iso gare mu, ma mun isar da su ci gare su. Sai dar mama yaran su ma su shiga tun da wuri a dar ma gidan sange a shiga. Ba sai an tsaya an gama hira ba ko an gama kallon tele. Yaro da wuri yake kwana, ke ma uwa in ma kina iya shiga tun da wurin ki shiga ki zamna ki rungume danki, saboda kar saburo ya cije shi kuma a samu ana samun matsala ta ciwon saburan ga da yake damu mu. Musamman da mata masu ciki su ma su shiga saboda yaran ciki ana samun matsala tun kafin a kai ga aihuwa.
Hajara Ibrahim, ɗaya daga cikin jami'an kiwon lahiya na gidan likitan yankin Kufantawa. Ta wani ɓangare da ya har ila yanzu ga abin da ya shahi kula da kiwon lahiyar al'ummomin, jiya ne aka yi ranar duniya ta tuni da mata masu larurar yoyon fitsari. Rashin lahiya ne wanda ake samu ta dalilai da dama da suka hada da ɓangaren haihuwa ko kuma auren wuri ga yara tun shekarunsu ba su kai ba ga lokacin da ya kamata su yi auren, kamar yadda ƙwararrun jami'an kiwon lahiya ke bayani da sauran dalilan. A nan gidan asibiti mai kula da jiyar mata da yara wanda ke a birnin Tawa kan hayya mai zuwa Kwallama, akwai sashi na musamman na masu fama da ita wannan larurar inda ake ba su kulawa da jiya ta musamman. Kuma wata daga cikin jerin matan da ke fama da ita wannan rashin lahiyan ta magantu ga gidan rediyon Sarauniya FM a sahiyar yau da albarkacin zagayowar wato ranar ta jiya. Abokin aikin mu ne Idris Adamu ya kusance ta don jin koya halin jiya yake a cikin gidan asibiti da kuma ma'amalolinta da al'ummomin da ta hito daga cikin su kamin zuwa gidan likita. Bari mu ji abin da hirar ta suke cewa.
Gadi gari Elgo ai ƙasar Kwanni. Nuru ta zo da ni wannan asibiti da ya tsari ya kama ni, Allah ya kame wannan matsala.
Ta yoyon hitsari Allah ya ka nan ga kuma in mun ka saka alhamdulillah ana kula da mu duk abin da ya kamata nan ga gaskiya Allah suna muna abin da a cikin zuciyoyin mu wanda ga dahe muna rayuwa kuma suna waye muna kai muna jin sanyi ga zuciyar mu.
Yanzu kamar da shekara nawa na kike fama da wannan lalura?
To wannan lalura ni yanzu nan na kai ga shekara 5 cikin ta.
Kina tuni da dalilin da ya kawo haka?
Eh, ina tuni da dalilin da ya kawo haka. Ni rashin lahiya na ni an ka zo da ni galmi sun kamin wankin mara ni samu wannan matsala kuma har tana tare da ni. Eh.
Kenan ba magana juna biyu ta kawo haka?
A'a, ba magana juna biyu, bayan ma ga matsala na samu juna sana can gida har na yayi shi.
Ya rayuwar ke kasancewa lokacin da ake cikin wannan hali da can baya lokacin da kike lahiya lumi?
A lokacin da nake lahiya lumi kan ban samu abin da an matsala ta lokacin ciwon mara da ya kama ni. Yanzu da ni zakari a ban magani ne a sha har yanzu ne shi ne a ji yanzu ga wajen da nika tsari nan na shaka zabura da ni sai shi cire ni hakan ga ba ni da ce
habbisa. Maganin da ake nan gai kuna ganin hoi?
A magani kan zar ta bani ni sha alhamdulillah. Eh, hajiya ta bani magani alhamdulillah war nika shi kam yanzu alhamdulillah kan ban shin komi yanzu.
Kin jima da zakwa nan asibiti domin jinya?
Awo, na jima na yanzu nan yau da nake sati na biyu nan wurin.
Ana biyan kuɗin magani ko kuma ɗaukar nauyin kuna?
Ɗaukar nauyin mu dai aka komi ba mu biya. Komi ba mu biya, hatta da ciwon kai muka ji su ne. Abinci suna, wasu na nura in mun ta zuwa gida suna, wadda muka zuwa mu wani kashin buƙata suna alhamdulillah.
To ana tare da mai gida?
Ana tare da mai gida. Eh.
Shi aka baro kenan?
Shina sha aka baro.
Kokari shi kenan ga cikin wannan tafiya ta jinyar ta?
To ƙoƙarin da shi ka yi shi dai kasuwanci na shi ka yi. Eh, kasuwanci shi ka yi, ina za su tahowa shi na bi abin da ya bani shi ce gashi in ta wurin magani.
Har yanzu kina gida ne zamne tare da shi?
Awo, har yanzu ne a gida dai tare da shi.
Akwai wasu mazaje idan mace ta kasance cikin irin wannan hali dai sukan ƙaurace mata. Me za ki ce musu?
To ni kam yanzu ina gida ne an kai min aiki sai in ce in koma wajen tsohuwa ta sai ce shi ko aikin shekara na an kai shi dai ko shekara aka yi shi ya dangana ma Allah in koma inda yara kuma in hake yara shi na gani na dai tare da yara na ya ne a can daban. Eh, tsakanin da Allah ni kam Allah na abba ya sani dacewa ba shi kula min na wajen dai ni a ɗaya mace. Allah na dai.
Ya rayuwarki da ke da sauran mata 'yan uwanki a can gidan?
Yan uwata nan nake tare da su alhamdulillah, wanda muke zaune tare da su alhamdulillah.
Me za ki ce ma sauran mata 'yan uwan naki wayanda ganin ana cewa kamar lalura juna biyu ɗaukar lokaci ba tare da an tai asibiti ba tana iya kawo irin wannan lalura da kika fama da ita?
A wani a iya gaya musu ne a ce musu to mata masu juna biyu in mutum ya samu ciki ya kai wata 4 har zuwa 5 har zuwa 7 shi ɗauki mataki awo. In ya ɗauki mataki awo ka san lokacin aihuwa in ka naƙuda ta kama ka ko dare ko rana ka yi ka zabura ka kai likita. In ka zo likita an ka auna ka an ka ga aihuwar ta zo ƙarshe ba tare sai ka wahala ba ana iya ma fashe ka ɗaya ke maka ciwo a ɗaya ke maka ɗanka kenan kuma ma aihuwar ka da ga matsala ta same ka.
Kenan awo dai shi na da unhwani.
Awo sha da unhwani.
To mata wanda ke fama da irin wagga lalura taki kuma suna gida can zaman nan su kun ba su to asibiti ba, me za ki ce musu?
To suna zama gidan zaman gidansu zaman su ba su taho asibiti. Akwai wasu sai sun samu matsala su koma inda sun sani. Ana musu gargaɗi hakan ga don suna zuwa mutane likitoci suna gargaɗi sai an tar da mata ana farfaɗa musu. To wanda ya samu ciki sai shiga shi ba shi wata na nuna ta sha mai kai ba sai ranar naƙuda. Ana cewa a kawo kanyi a ta likita sai mace aina aina a ce ba ta da kanyi. To yan an ka zo mi likita zai ce mata ba wanda ya ƙyale ta tunda ke kama kanki na nura. Sai dai bisa ga an tausaya dole a tashi da ai maka aiki. Nan ne aka samu dogon naƙuda mace baki da kanyi da za a tahiya da ke likita ga naƙuda ta kama ki dole a samu dogon naƙuda. A barki nan ki ta wahala sai an ga ta ɓaci na a kwasa a tai da ke likita kenan sannan na nura ta same ki.
Haka nan ko bai dace ba.
A bai dace ba. Awa wannan na nura uwaye mata suna kashe ɗiyansu. Sai mace ya naƙuda sai an ci ko ɗaya da taya a bata a ce sha ki ji ƙarfin aihuwa. To nan na shi na ruwan ga kawo musu matsalolin ga.
Ko wani ruwan rubutu da makamantansu da
Ko a ce a ta inda wani malami a ta inda mina na a gaggamo yan kayayyaki dai a zakwa ruwa aya bata tana sha to su ga kawo wa ɗa gashi ya taho ga mahitsara ta cika kenan aihuwar bata zaka ba mahitsara ta cika shi sa ɗaya dangane ga shi dangane ga mahitsaran mace ya zo ji wurin nan in ya zo ji wurin nan kenan nan za a samu matsala kenan ta samu hanya fitsari dole shi tudu.
To ana magana armen gaugawa shi ma shi da illa cikin
Awo armen gaugawa so kai ma yara to in ka amarsa ɗanka in baka iya jiran har shi girma in ka amarsa ɗanka da kin yunwi shi na ɗan ƙarami to tsiro ba ka sa mai Saboda aihuwa ta koma ga yara. Roba ka sa ma ɗanka shi kai zuwa shekara 5 cikin ɗakin shi har zuwa 4, a'a, ba aihuwa ta abayi ba. Har shi badara cikin ɗaki ne shi kai inda ya kai nan ya samu ƙaruwa in ya so.
Hajara Jadi daga yan garin Idibo da ke cikin wato karamar gundumar Kwanni kenan da ke jiya a gidan likitan jiyar uwa da ɗanta na Nantawa, tana bayani a matsayinta na matan da na mace da ke fama da larurar yoyon fitsari wadda kuma ake nan gajiya a halin yanzu. To labaran da rahotannin na zuwa ne ta wato gidan na zo muku ne ta gidan rediyon Sarauniya FM akan mitoci 200.1 na gajeren zango a shirinmu na Talatar yau 24 ga watan Mayu na shekara ta 2022. Ƙungiyar malaman kwantaragi da na dindindin mai taken SYNACEB ta kammala zaman kongiranta karo na biyar da ta yi a wannan karo a yankin Maraɗi. A cewar mambobin ƙungiyar da suka halarci shi wannan taron wannan karo an samu ci gaba sosai da ma abubuwa irin na hikima. Kuma tuni aka sabunta biron ta hanyar wato canza wakilan da suka jima suna jan akalar ita wannan ƙungiyar, kamar yadda ƙungiyar ta saba abin ya zame mata al'ada. Ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron na Maraɗi dawosa a nan birnin Tawa ya hiranta da gidan rediyon Sarauniya FM inda yake bayani ga yadda abubuwan suka kasance da ma abubuwan da suka gani na haske ga taron bana banban da na sauran shekarun, inda ya ce a bana akwai ci gaba na musamman.
Ni ne Ibrahim Muhammadu wanda aka ce wasai, mataimaki na biyu na magatakarda na jiha na ƙungiya SYNACEB ta mushanni na dindindin da 'yan kwantaragi. Mun halarci taro na Congress na ƙasa gaba ɗaya a jihar Maradi wanda ya wakana nan meri babba ta Maradi.
Karo na nawa na?
Karo na biyar ne. Wanga taro namu karo na biyar ne. Ina tunasarwa da ƙungiyar mu ta SYNACEB bata taba gazawa ba ga Congress kin da ya kamata. Wanga an na biyar wani mun kai, don ka babu ko guda da an ka bi mu bashi.
Me ya wakana wurin wannan congress?
To lalle wannan congress ya kawo mamaki, ya kawo hikima mai yawa da tunani, tunda ni duk congress kin da an kai ina zuwa, na ga wanga yana da hikima sosai. Saboda mi? Saboda mun samu wakili ma na prime minister. A gani abu ne wanda ma ba mu taɓa samu ba. Mahi yawanci minista na ka aika. To muna da wakili wanda a mashawarci na prime minister a biskan harkar lakwal ya zo congress kin nan. Kuma shi ma mashawarci na minister ya zo, ba ma shi ɗaya bai zo, kai dai musamman tawagin ne wanda suka zo gaskiya sun sa wannan congress kin ya nuna ma jama'a duka ke yana da armashi.
To kama wa'in irin abubuwa aka gudanar da kuma abubuwa wanda aka samu na ci gaba dangance da ɗaukar matsayin wasu daga cikin abokanku?
To lalle wannan congress kin ya ka hikima saboda mun taɓa text kin namu ko in ce kundi, tunda ka san duk ƙungiya tana da kundi wanda bisa shi ne take tafiya. To lalle mun kawo yan sake-sake bisa kan wannan kundi na ƙungiyar mu. Wasu abubuwa mun ka gyaran huska. To bayan wannan kuma an ka tayi ga zaɓe, tunda ka san biro wanda shuɗe don ka sai ya aji aiki kuma a zaɓi sabo. To abu ne hikima cikin wannan bisa kan post mukami 28 wanda aka zaɓe, sai da an kai zaɓe bisa kan mukami 23, guda guda 23, don dukkan su sai da an kai zaɓe. Ka san da wai mutane sun kama abin da muhimmanci sosai, ba a samu wani sasanta, a'a, yaƙi ne an kai, gwagwarmaya ce an kai, an ka samu an ka zaɓi wannan mukami 23, sai mukami wannan biyar na ƙarshe ɗaya ne an ka samu sasanta sama su. To ka gani, to kuma wannan Allah ya sa jihar ta alhamdulillah ta kawo hikima wajen wannan taro. Kama kullum in mun ka je muna bambanta kanmu, mun samu an ɗauki ɗan jihar mu, abokin mu Sherif Isufu Sule, magatakarda na ƙasa gaba ɗaya na ƙungiyar SYNACEB. To bayan shi kuma mun samu kuma wakilai biyu kuma na jihar Tawa, akwai Muhammad Yatan, tsohon magatakarda da ƙasar na jiha, shi kuma an ɗauke shi ma magatakarda na mai kula da hulɗa ta waje ta ƙungiya. Na lokacin nan ni kan kaina da ke maka magana wanga, ni ma an ɗauke ni ƙungiya ta ƙasa duka a fannin magatakarda, mataimakin magatakarda mai kula da harkokin lokal.
To wayannan matsayi guda uku da kuka samu suna cikin ɓangaren sasantawa ko kuma suna ɓangaren inda aka yi jarabawa aka yi takara ma'ana?
A'a, ai zancen sasanta ma bai ma tashi ba sosai. Wanga matsayin da gaya maka wanga duka sai da an kai ta sha. Akwai inda ma an kai samu dan takara biyan ma bisa matsayi guda. Na ce maka ba wasa ba ne abin. Eh, to wallahi alhamdulillah yau ƙungiyar SYNACEB kamar yadda kaji an ce wata babban gawo, babban gawon ne. Eh, ƙungiyar SYNACEB ta kai matsayi wato wanda da yamma gaya maka wani abu, akwai cikin kungiyoyi abu kanmu akwai wani tsohon ma magatakarda na wata ƙungiya ma da ba tamu ba, shi ma ra'ayin shi ma da ya ba da ce shi abin ma bai san ma abin da zai gai ba. Ya ce wallahi hikima shi abin ya ba shi mamaki, ya ce ashe haka ne. To matsayin abin an yi shi cikin ruwan sanyi da kwanciyar hankali da fahimtar juna, an ka kare ba a samu barka ko guda ba.
Kuma kowa cikin murna da farin ciki ya koma gidan shi, alhamdulillahi. Kuma abin kana kare ma kai kira daga ko ina, daga Yamai, daga wallahi ce ka mutane ba su yi kwana ba. Kai akwai musamman mai wasu ma suka ce su ba su yi kwana, suna jiran su gani ƙarshen aikin.
Warse ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar wato malaman kwantaragi da na dindindin ta Sina Sebaration Tawa da ya halarci taron kongire karo na biyar a Maraɗi.